أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan lokaci daidai wannan masallaci mai albarka, ɗaya daga cikin marakis na sunna da ake ɗora al'umma akan sunnar Manzon Allah. Muna roƙon Allah ta'ala waɗannan fiskoki da suka taru na iyayenmu a wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, da yayyanmu da waɗanda ba iya cewa abokananmu ne na da'awa, da kuma iyayenmu mata da ainihin ƙannanmu duka, in zan iya gani, muna wa kowa fatan alkhairi. Allah ta'ala ya sa albarka a cikin wannan taruwa da muka yi. To, babu ko shakka malam da ya yi magana akan alharbul barida zai ya zama da kamar ya ɗan kashe mun gwiwa. To, ai kaga wannan taron da ka gani, ba ku nake magana ba, matan nan nake magana. Allah shiga wata malam, ina gaban Sheikh Ahmad Adam Algarkawi a matsayin malamina da nake karatu a hannunsa, ka iya cewa kusan shekara 30. To ni dai nan nake zuwa in ga irin wannan taron, ga maza a gaba ga mata a baya. An yi juyin duniya a canja wannan tsarin, malam ya ƙi yadda. Hujjojin da ake kawowa da ta'anat cewa maza da mata wane ne, malam ya ce mu ba za mu iya canja shari'a ba, sai dai mu mu canja. Ya ana ganewa? Mu ba za mu iya canja tsarin Ubangiji ba. Tun da haka annabi ya yi a zamaninsa, to mu ma dole mu yi haka don mu zauna ne, mu zauna lafiya. Allah ya gyara zuciyarmu. Bukata ɗaya nake da shi a wurin iyayena mata. Idan da iyaye mata za su taimaka su yi shiru, to insha Allah za mu fi amfana. So don haka na san yadda karatun iyaye mata yake, sai ana yi ana kwaba. Saboda iyaye mata akwai ɗaukar saƙo. Yanzu nan za ka gani mata sun yi shiru, saboda su mata bayan Allah ne. Akwai jin wa'azi da zuwa wurin wa'azi, da an ce su yi shiru don Allah sai ga sun yi shiru. To iyaye mata a taimaka a yi shiru domin Allah. Maganar da za a yi tana buƙatar hankalin mutum a wajen. Bi ma'ana ba karatu ba ne za a yi na ka gane fassara, ka gane me ake nufi. Kawai ‘yan nukat ne za a faɗi. Na san an saba ji, amma tun da ƙila ni ɗin baƙo ne a nan, to ta yiwu abin ya a ƙara bashi hankali ake cewa ko don ya shiga zuciya. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. An ce alharbul barida, yaƙin sunkuru. Ba za a fassara kalma da kalma ba a ce yaƙi mai sanyi. A'a, ba wani yaƙi mai sanyi. Yaƙin sunkuru. Yaƙin sunkuru wanda ake mana daga maƙiyanmu. Akwai abin da mu za mu iya sani, ku ba za ku sani ba, domin muna can a bariki ne. Ana ganewa? Ka wuce ƙofar gidanka ka ga ana shan giya, kuma ka ce sannunku. To ai mai shan giya makwabcinka ne arni. Jama'a mun fahimci matsalar? Ku nan ai abin mamaki ne ku ga giya a nan. Eh? Amma ni na sha zuwa da mutane daga nan arewa, wani ya kasa kwana a garin ya tafi gida, saboda abin da ya gani na ƙazanta, zama da arna. Kai musulman ma dai ba sauƙi, ba irin wanda ake son ba ne a wasu wurare. Ana fahimta?
Wanda yake cuɗanya da waɗancan mutanen ya fi kusa da ya gane me ake nufi da wannan magana akan wanda yake nan. To amma abin da yake gangarowa daga can yana tahowa nan, idan za a yi wa wanda yake nan adalci a gaya mai cewa abu kaza da abu kaza zai iso gare ka, ka san matakin da za ka ɗauka ka kare kanka. Ana gane yaren da nake magana da shi? Ka san matakin da za ka ɗauka ka yi me? Ka kare kanka. Musamman yanzu duniyar da muke rayuwa, duniya ce wanda ta zama a harɗe, a saƙale. Idan yanzu haka da muke magana da kai, ana jin mu a Ingila, haka ne? Ana kallon mu a Amerika, Japan ma, China da ko'ina a duniya. Irin wannan duniya ma'a ma ma'aha minal manafi'i, to kuma bi qadaril manafi'i ake samun mai cutatuwa. Yadda wani zai amfani da wannan damar yana magana ana jin sa a Ingila, ana jin sa a Amerika da ko'ina a duniya, to haka wani zai amfani da damar wajen yada mai sharri. Ana fahimta? To don haka yaƙin da ake mana yaƙin sunkuru ne, domin ba kowane fada ake fitowa ƙiri-ƙiri a yi fada da kai ba. Idan muka duba cikin suratu Ali Imran aya ta 100 daidai, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhallazina amanu. Allah ya yi kira ga masu imani waɗanda ake magana da su ba sahabbai ake magana da kaji an ce ya ayyuhallazina amanu sahabbai ne, sai dai waɗanda suka biyo baya su ɗoro akan wannan kiran, amma da sahabbai ake magana. In tuti'u fariqan min allazina utul kitabi, idan kuka yarda da waɗanda muka ba littafi kafin ku, ba fa ana magana kan arna ba fa, a'a, waɗanda a da su ne musulman, ana ganewa, a da su ne masu imanin, sun yi imani, sun yarda da Allah, har suna da manzo, suna da littafi, amma yau da gobe suka yi mai suka lalace. Allah da kansa ya ce to su ɗin ma ba waɗancan wanda suke maguzawan ba, masu alamu alamun imani. In tuti'u fariqan min allazina utul kitab, idan kuka bi su akan duk abin da suka kawo, ba za ku tsaya ku duba shi ba a masallaci, ba za ku duba shi a doron alkur'ani ba, ba za ku duba shi a doron sunna ba, da sun kawo ku karɓa, da sun kawo ku karɓa, ai akwai kara da kiyashi. Ɗaukawa ana a gidan Hausa ne, ana ganewa? Don haka in tuti'u fariqan min allazina utul kitab, zaka ce me? Yaruddukum ba'da imanikum kafirin. In dai za ku yi biyayya ga waɗanda ba ku ba, duk abin da suka kawo ku karɓa, za a wayi gari kuna aikata kafirci, ko kun sani ko ba ku sani. Za a kai lokaci. Katika ko? Eh? Yawwa, wannan katika Hausar ina ce? Eh? Eh, a cewa na akwai katika. Hassada dai ai larabci ne. Bakin ciki ba. Hausa ko? Eh? Katika, ba nan Katsina ba? To, ana dai wannan Hausa. Amma ya an gane a Kaduna ina Hausa? Eh? Wanda yake wurin ya hankali kar in koma gida a haɗa da shi. Eh, maimakon in na zo nan in ce na zo gida, yanzu in na je can sai in ce na zo gida. Amma kamata ya in na zo nan ce na zo gida, haka ya kamata. Eh, ka san ɗan cirani in ya ji daɗin gari. Eh? Idan ɗan cirani ya ji daɗin gari, to ni ma ɗan garin nan ne uwa da uba. Ana ganewa? Yawwa, shi yasa in na zo garin nan a natse nake, hankali na kwance. Ni da ka ganni nan, wa walidin wa ma walada. Ni ɗan nan ne. ‘Yan uwa, mun riga mun samu kanmu a cikin wani yanayi. Yanayin da muka samu kanmu shine Rauni ne? A'a, me ya same mu? Duk abin da aka zo da shi za mu karɓa. Musamman an jima insha Allah za mu magana akan yaƙin ƙwaƙwalwa kuma, wanda shi kuma juzu'i ne daga cikin wannan alharbul barida, juz'un minu la yatajazza. Ana ganewa? Musamman akan abin da aka samu na at-tadakhul fi manahij at-ta'lim. At-tadakhul fi manahij at-ta'lim. Yadda suka sako mana tsarin su na ilimi ya canja tsarin mu ba dalili. Daga cikin abin da yake samu mu, ban san ko rauni ba ne, amma ya kamata mu tsaya tsayin daka. Idan yanzu aka samu mutum biyu, ɗaya ɗan kudu ɗaya ɗan arewa, sai suka yi karatu a jami'ar Ahmadu Bello ko a wata jami'a a Najeriya, suka gama, da ɗan kudu da ɗan arewa tare suka yi, suka fita da sakamako iri ɗaya. To fa idan suka koma gefe, shi kansa ɗan arewan sai ya riƙa jin kamar bai iya ba, da haka duk abin da aka taso sai ya saka wancan gaba. Shi kuma wancan dama ba ɗan kunya ba ne. To ya ake samun ɗan kunya ba aure? Ka taɓa ganin wanda ya biyo ta windo kuma ya kunya? Eh? A'a. Eh, ko ba gane ba? Arni ne fa. Arni. Wayannan ƴan kudu sun rena mu, amma mu muke rena kanmu. Sai su yi mai? Za ka ga injiniya da injiniya, first class, first class, amma in aka je aiki sai yana gabatar da wannan. Kai ko first class ɗinka ta banza ce, ya fi ka iyawa ne? Ya zai buɗe maka ido bayan wuri ɗaya kuka gama, tare kuka yi karatu, abin da ya fita da shi, shi ka fita da shi. Ta yaya na shi ya fi naka inganci bayan masu shaida sun zauna sun ba da shaida cewa kai da shi kunnen me? Kuna fahimta? Amma sai mutum idan ka je babin karatun tarbiyya, shi ake ce ma ash-shu'uru bin naqas. Mutum ya riƙa jin shi ƙasashe ne, mutum ya riƙa jin ya gaza, alhali bai gaza ba. Ina son ya zama kuna fahimta ta don ku gane me nake faɗi. Ash-shu'uru bin naqas. Mai littafin Tarbiyatul Aulad fil Islam yana cewa zahiratul khajal, wannan shi ake ce zahiratul khajal, mutum riƙa jin kunya, wato kunya ba wanda ake so ba. Kun san akwai kunya mai amfani, akwai kunya ta banza. Da Hausa nake zo ku gane. Kunya mai amfani wanda musulunci ya kwadaitar, akwai kunya ta banza. A zo wani babban taro a ce wanda ba musulmi ba ya iya fitowa ya magana, ko kuma in ba ku gane ba, a majalisa akwai ɗan arewa da bai taɓa gabatar da wani motion ko ya kawo ta magana ba, sai dai karɓi kuɗin ku kawai ya canye ya kama gabansa. Da wannan mutum gara ku je dutse ku ɗauki dutse ku aje a wurin. Idan dutsen nan bai muku amfani ba, ba zai cutar da ku ba, amma shi wannan cutar da ku yake ba amfana ku yake. An gane magana ta? Majalisa gidan kauɗi ne da magana, gwargwadon maganar ka, gwargwadon yadda za a san ka. Idan an tashi rabo a baka babban kaso. Da an shiga majalisa, kafin a daɗe kai ƙoƙari a faɗa. In ba ya faɗa ba za ka fito fili, ko ba gane ba? Da an yi faɗa ɗaya, an yi faɗa biyu, sai a ce wannan jan wuya ne, ku samu kwamiti ku ba shi riƙa ɗan cin abinci. Sai a ce kai ne ciyaman na kwamiti kaza. An jima ka sake tada ƙayar baya, a sake ɗora ka wani wurin. In ba haka ba, yadda ka zo daga kai sai rigar ka haka za koma. Idan ka duba protocolat khatarul yahud, Jewish conspiracy, suke cewa laqad masaka farfaruna alwaqiha'u almajalis albarlamaniyyati wal idariyyati majalis jadaliyya. Haƙiƙa 'yan surutu, in ji Yahuda ba, 'yan surutu, 'yan kauɗi sun mai da majalisar ƙasa ta koma majalisa jadaliya, wurin jayayya, wurin faɗa in faɗa. Da sunan wurin ne gidan shawara, amma yanzu ya koma gidan mai jayayya. Jama'a muna fahimta? Yawwa, duk wanda ya makaranta allo a nan ya san muhimmancin waso su kuke cewa ko warwaso, wawa wawa waso su.
Warwaso, duk yadda ka kira shi, duk wanda ya makaranta allo ya san duk mutumin da bai da kuzari a wajen wawa, to zai kwana da yunwa. Kun gane kun ƙara bayani? Wato dukiyar Najeriya ba ta haƙƙinka a majalisa, wawa ce ake yi. Idan ba ku da 'yan wawa wakilai, to sai dai a ce Allah ya ji kanku. An fahimce ni? Shi yasa ka gani aka yi budget a Najeriya naira tiriliyan 27. Tiriliyan 27. Aka kwashe tiriliyan 16 a cikin 27, aka kada su kudu, za a yi titi kwara ɗaya, duk kilomita ɗaya biliyan 4. A ɗan jarida ne bayani, ba ni ba. Yawwa, duk kilomita ɗaya naira biliyan 4, ba miliyan 4 ba, biliyan 4, 16 trillion. A lokacin da hanyar Kaduna ko zuwan nan sai da ne faci ga Malam Nuhu tayan ba kusan te kwandem, saboda ramuka. Hanyar Kaduna Abuja ta lalace matuƙa, duk mai bin hanya ya sani. Wayanda aka ba aikin sun ƙi gama da wuri, yanzu kuma suna nema a ƙara musu tiriliyan 1 su gama. Kuna ganewa? Naira tiriliyan 1 da suke nema a ƙara musu su gama, da a ɗau tiriliyan 16 a yi ma wasu aiki, duk al'umma arewa hada na kudun ma nan suke bi su wuce, domin hanya ce da kowa sai ya bi. A sa tiriliyan 1 a nan mana. An yi haka nan saboda ba ku da 'yan magana. An yi warwaso, an kwashe, an baku. Da aka tashi aka daka wawa, aka kuɗin Najeriya aka daka musu wawa. Ka kuna lura da ni? Eh, mu da yake waliye gare mu, sai suka yi tsaye suna ganin kamar za a ba su. Wayancan sai suka wawuri 16 suka yi nan, wayancan suka wawuri uku, wancan suka wawuri bakwai, sai ga namu tsaye da yunwa. To haka za mu zauna sai shekara mai zuwa sake daka da suke utul kitab ɗin nan, ma'abuta littafi. Allah ta'ala ce idan kuka yi musu biyayya za su canja ku, su ɗora ku akan zallan kafirci, domin suna wa muminai hasada akan abin da Allah ya ba su na falala. Shi yasa Allah ta'ala ce wadda kathirun min ahlil kitabi, ƙarshen burin da yawa daga cikin Ahlul kitabi, law yardunakum ba'da imanikum kuffaran, bayan kun yi imani su samu dama su cizge ku daga kan imani su maida ku kafirai. Don me? Hasadan min indi anfusihim. Kaga hasada, kai manzon Allah ya gaskiya ce ka shaidun ku da hasada, domin hasada ta'akulul mai alhasanat kama ya'kulun narul hatab. Sai za su canja ku su mai da ku kafirai. To da wannan abin za a yi sau ɗaya sau biyu ya wuce, aida da sauƙi. Amma wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba suna yaƙar ku. Yaƙin nan bishattal wasa'il, bishattal wasa'il, hanya iri-iri su bullo nan. Idan ba ku karɓa ba su zagayo ta can, in ba ku gane ba su bullo ta can. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Menene gaya? Domin yaƙar kuɗin wasila ce, wa ma hiyal gaya? Sai sun raba ku da imani in istata'u, idan suka samu dama za su raba ku da imani. Wannan shine yaƙin suƙuru. Ana ganewa? Yawwa, kaji kuma ba yadda ba su iya. In sun tashi yaƙar ku Yahudawa sun ga dama su ɗauko hayar ustazu, gemunsa ya fi naka, wani ma ba nisfu saƙi ba, rubu'u saƙi ne, amma karan farautar Yahudu ne. Kuna ganewa? Sai ustazu ya tashi, assalamu alaikum jama'a, inna ad-dina yusrun, inna ad-dina yusrun, walan yushadda ad-dina ahadun illa galabahu. Ga gemu, ga wando dangale, ga alamun addini, ga larabci, wakilin Yahudu ne kuma. Angulu da me?
Kuma gashi ya faɗi magana annabi, dole ku saurare shi. Ce muku addinin nan sauƙi gare shi. Allahu akbar. Sauƙi gare shi. Ba wanda zai tsananta face addini ya gagare shi. Ashe kai ustazu sha tale tale yake yi, akwai inda za shi. Sai can an jima. To abinda nake so ku gane kuma ku fahimta, shi addinin musulunci yana da sauƙi, yana da sauƙi. Yawwa, shi yasa ake so ka haifi ƴaƴan da za ka iya musu tarbiyya. Kar ka haifi ƴaƴa da yawa, to kai kuma tallar da aka baka kenan. Eh, kai yanzu in ba munafiki ba, waye zai ga taron nan bai farin ciki ba? Sai dai munafiki. To wannan taron shine kafirai ba su so. An ɗauke ku daga kan me yasa ake haihuwa. Dama kai tunaninka ana haihuwar ɗaya ne don su sun abin da su baka abinci? A'a malam, bi isa hadhihi fikra. Ana haihuwar ɗa ne don ya bauta wa Allah. Duk annabawan da suka roƙi Allah haihuwa cikin Qur'ani, ka je karanta. Daga wanda yake roƙon Allah ya bashi ɗa ya taya shi da'awa. Ya Allah ka bani ɗa, yarithni wa yarith min ali Yaqub, ko yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Duk wanda ka karanta. Me zai gada? Dama annabin nawa gare shi? Ba kuɗi suka zo da shi bai. A'a, da'awar ce yarithuni fi da'awa wa yarithu min ali Yaqub a cikin aikin mai da'awa. Ka bani ɗa, rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum. Menene rasulan ɗin zai yi? Yatlu alaihim ayatika. Ko ba shine ba? Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Duk ba shine ba? Idan za mu yi ta kawowa duk shine dalilin. To yanzu ga ustazu kura da fatan mai ha ba jama'a. Kuna ganewa? Ce ai abin da ake so ka haifi ƴaƴan da zaka iya riƙewa. To yanzu kai ustazu in na tambaye ka zaka gaya mun dama kai ke riƙe da kanka? E kai ustazun tuko mu fara ta kanka, kai ke riƙe da kanka? Idan ba kai ke riƙe da kanka ba, ƴaƴan nan ma ba kai ke riƙe da su ba. Ko ba haka ba? Kai wa ke riƙe da kai? To su wa ke riƙe da su? Nahnu narzuqukum wa iyyahum. Nahnu narzuquhum. Oh, to kuma ka ce ka haifi ƴaƴan da za ka iya. To ustazu kamar nawa za ka iya? Ce to ai ka san hukumar tsara iyali ta can aka ba da kwangilar kenan. Hukumar tsara iyali. Kuna lura? Ta ce kada a wuce yara biyu. In an yawaita kada su wuce uku. Saboda ka iya control. Sai a buga turanci, wai ka iya control. Idan ba Yahude maƙiyin Allah ya biyo ta hanyar ustazu da geme, za a ha'inci addini da mai addini yana sakin fatawa. Don ko wannan fatawa mai sauƙi malam sai ku yan mu'ashara. A ni fatawa tazarar haihuwa ya tunu muka ce ta. Fatawar mu shine ai ta haihuwa. Ba wani tazarar haihuwa in dai ba ciwa ke ko wani abin da ya kai kawo ba. Ai ta haihuwa mu a nan muka tsaya. To kaji kuma masu cewa a yi haihu da wanda suke caka a haihu, wannan duka ina ba ku misali ne kafin wuce. Wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Jama'a muna fahimta? Yaƙi ne na sunkuru. Yanzu kai idan ba ƙwaƙwalwarka tana ja ba na yaran zamani, idan ba ƙwaƙwalwarka tana kawo wuta ba, ya za ka yi zaton liman zai hainci addini? Eh? Sai dai kuma shi ba Yahude yana iya amfani da kai, baka san amfani yake da kai ba, bawan Allah. Idan ya zauna ya nashi falsafa ya bayani, sai ya kama hankalinka, sai ka tafi mimbari kana tallar hajarsa baka sani ba. To nan muna baka uzuri. Duk da a wayi gari mutum ya zama ɗan dolo dolo kuma yana mai da'awa, ba dai haka aka so ba. Ya kamata mai da'awa ya zama akan mustawa aliya na faƙafa, na wayewa ta gaske. To yana amfanin dolanci? A'a, in ba ka iya ka ba da guri. Wato kaji, ka iya ka ba da wuri. Ya jama'a, ba Yahudi ya gada ba ya baka tallata ba, Ga liman ya ya ce fa ne yana riƙe da jaka an rubuta Benson ko Rothmans. Bature ba zai yi yawo da rigar kamfaninka na ruwa ko kamfaninka na kaza, sai dai ka biya shi kuɗi, awa 6 zai yawo da rigar kamfaninka. Wannan yawo rigar ka fa ka ɗinka, amma da tallar kwalban lemo ya yawo a gari na awa 6 ya ma tallaka ba shi ‘yan daloli ya koma gida ya kwanta, shi kenan aiki ya maka. Amma yanzu wannan iya kawo ruwa ya ɗora nan muna talla wani kamfani ko kawo babu, kila ma ruwansa ya muka da tsada, ko ma ajiye nan muna mai talla, duk midiyan muka ɗauka muna mai talla, bai ba mu ko kabo ba, saboda ba mu da tsari. Dan dukan ce ba mu da kan gado ku jawo shi, amma barin bashakan ba mu da tsari. Da muna da tsari sai mu je mu karɓo talla in talla za yi. A to laifi ne in yi talla? Yau in yi karatu, gobe ku ji ni ina talla kamfani, neman kuɗi nake. A'a, to in ba kuɗi ba zai yiwu. Da ne aka aurar da ake ba da aure, na baka ita bima ma aka min alqur'ani. Yanzu wani ustazu ake ba bima ba min alqur'ani. Waye zai baka diyarsa bima ma aka min alqur'ani? Ba a ce babu, amma dai za a yi wuya kafin a samu. Sai dai bima ma aka min dinari wadda dani. Muna gane abin? Wannan abin da nake ƙoƙarin in faɗa shine za su sa ka aiki baka sani ba ka saba wa Allah, ko kuma kana sane a baka aiki, kamar yadda yanzu muke gani lil asafi shadid. Malama addini ku ya haƙuri, mu makaranta ce muka zauna wanda ake magana da mu, shi yasa mu ba muka tashi muna magana ne da wanda ke gaban mu. Wallahi akwai lokacin da Sheikh Ahmad Adam Algarkawi idan yana maka wa'azi ko yana ma karatu, kai ka san da kai yake. Wallahi ya ga da ba ya nuna ka ma ya nuna ka, ba abin da ya damu malam. Mata da kake gani akwai wadda zai mata ba daɗi kuma gobe ta dawo tunda domin Allah take yi. Ana ganewa? Domin Allah yake yi. Domin in bai haka ba wurin sai ilalace. To musaba da in ana magana musan da mawaki. Bai yiwuwa a ce malamin addini wanda yake ɗauke da saƙon manzan Allah ya koma karen farautar ɗan siyasa. Eh? Ko kun lura? Idan aka tashi budget ba a ware na malaman addini. Ban taɓa ji a Najeriya an yi ba, a iya sani na. Amma idan suna buƙatar talla suna zuwa wurin mu musu talla. Kamar Bucha Abuja ana da majalisar limamai da ake zama don Alhamis. Majalisa kusan suna cewa dai a Najeriya mafi ƙarfi. So dan ita ke ma haɗa kan sauran wurare a zuwa cimma wasu abubuwan da ba a kai gare su. Sai a ce maka yau Androx za su zo, suna da jawabi, sai su zo same mu. Da Allah muna so a mimbari a yi wa mutane bayani akan illar shan ƙwaya saboda kaza kaza kaza. Wannan yawon da suka tako daga ofis suka zo wurin mu sai sun cire kuɗin sun zo. Haka ne? Kuɗin kaza kuɗin duk yana ciki, amma mu ba su ba mu kokobo ba. Kuɗin nan dai shugaban drugs ba kuɗin babanka ba ne, ba na babana ba ne. Kuɗin menene? Kuɗin ƙasa ne. Da haka yanda ka ɗan ɗebi kuɗin yawonka, ni ma ka ɗiba kai me ka bani, kuma mu'azzazan mukarraman. Ashe ma ina da mimbarin kenan, ashe ina da sauti. Wallahi aikin da mimbarin malamai yake wa 'yan duniya, gidan rediyo da na talabishin wallahi baya musu. Amma da yake su masu mimbarin ba su fahimci mimbarin ba tukun. Eh, akwai sauran magana, ba su fahimci mimbarinsu ba da ƙarfinsa da tasirinsa. Sai mu tashi mu ce musu shan ƙwaya ba kyau. Yanzu zuwansu ya sa muka gaya wa mutane shan ƙwaya ba kyau, ko dama muna faɗi. To da sai mu ce musu ba yi, ku tashi ku ba mu guri. Gobe kuma sai su ji mun yi, su san ba dan su muka yi ba, dan wa muka yi? Ba su ko ku bance ne. Abin yana da yawa, amma dai zan riƙa ɗan dunkule shi ne. Amma yanzu ina jin kun fahimci yaƙin da ake na suku. To wani lokaci a sa ka talla abin kirki, wani lokaci a sanya ka tallar gunkin Annabi Ibrahim suke cewa ko wa zai sai abin da ba zai masa amfani ba ko? To mu je. Yanzu mun fahimci cewa za su ci gaba da yakan mu kenan, ta inda muke zato da inda ba mu tsammani, ko ta ina.
Hari za su ta kawowa. A yanzu babu inda suka mai da ƙarfi irin wajen waɗannan yara 'yan mata. Kun lura? Eh? Ka ƙi tura 'yarka makarantar boko, matsala. Ka tura ta makarantar boko, matsala. Kuma tana ɗagawa daga firamare ta je sakandare, salon shegantaka ta canja daga manhajin. Tana zuwa senior secondary, ana ganewa? Tana tsallake senior secondary ta jefa ƙafa a jami'a, salon ya mai ya canja. To haka abin zai ta tafiya. Ita mace, kamar yadda nakan yau maimaita wannan, idan aka samu akasi za ta wuta, Allah ya sauwaƙe. To mugunta gare ta ita mace da ka ganta, ba ta zuwa wuta ita kadai. A cikin mutum huɗu sai ta janyo guda, ko dai ta janyo ubanta su tafi tare, ko ta janyo ɗanta su tafi tare, ko ta janyo ɗan uwanta su tafi tare, ko ta damƙo mijinta. Amma da wuya mace ta je wuta ita kadai, da wuya. Saboda me? Tana kewaye da waɗannan mutanen tun daga farkon rayuwarta har me? Har ƙarshen rayuwarta, a matsayin su ke sa mata ido. Shi yasa la tuzawwijul mar'atu mar'ata, ba ka ce ba, mace ba ta aure da me? Mace. Ƙani zai zauna ɗaurawa yayarsa aure, nawa aka yi? Shi ne waliyinta, guardian ɗinta ne. Ɗa ya zauna a ɗaurawa uwarsa aure, nawa aka yi? Ashe kenan mace tun daga farkonta har ƙarshenta tana cikin gata. Muna ganewa? Tana cikin gata. Musulunci ya maida mace almar'atu ibnatu, almar'atu zawjatu, almar'atu ummu, almar'atu, ba haka take ba? Babu waɗanda ake yaƙa ana ziga su su yi faɗa da mu kamar mata, ba dare ba rana. Idan ma ka ce ba za ta ba, sai a biyo ta nan a isar da saƙon. Eh, dan an gane ai. Eh, kana gini wannan yallaɓai tana rushewa. Wala yazaluna yuqatilunakum bi shattal wasa'il, hanya daban-daban. Wal harbu qa'imatun fi akthar min sa'id. Yaƙi tsakaninmu da su yana nan fiye da fage ɗaya. Muna faɗa da su a fagen da'awa, muna faɗa da su a fagen tarbiyya, muna faɗa da su a fagen aƙida. Fi akthar min sa'id, fiye da fage ɗaya. Faɗanmu da waɗanda ba mu ba, ba wai kaɗai faɗa ba ne akan aƙida, faɗa ne kan aƙida, faɗa ne kan tarbiyya, faɗa ne kan kaza, kan kaza, kan kaza, haka abun yake. Jama'a muna gane wannan? Yanzu wannan faɗan yana nan ana yi. Idan kai ka tsagaita wuta, abokin faɗanka bai tsagaita wuta ba, yana nan yana yi. To kaji, idan muka je gaba kaɗan, faɗan namu da su bada'an bisha'i'ati wanti ha'an bil qumbula. Ina ga ba sai na fassara wannan ba ko? An gane me abin ke nufi. Bada'an bisha'i'a wantiha'an bil qumbula. Kafin ba Yahude ko ba Nasare ya yaƙe ka, sai ya fente ka. Duk duniya ta gamsu cewa kai ɗan ta'adda ne, wato so yake ya kashe ka, amma in ya kashe ka za a yi mai ca, domin shi ɗan adam fitira ce insaniya, tausayi, ko ba haka ba, da ƙin zalunci. Fitira ce insaniya, tausayi da mai da ƙin zalunci. To da ya zalunce ka, duniya za ta mai ca. To yanzu kuma shi yana son ya zalunce ka ɗin, ya za a yi ya zalunce ka ɗin? Sai ya fara fente ka. Kuna ganewa? Ai wannan azzalumi ne, ai wannan ɗan ta'adda ne, ai wannan ya ta gaya wa duniya. To kaji, yanzu idan aka zo ana maka magana akan Hamas, ƙungiyar Hamas, maimakon mutum ya tambaya, duk wanda ya ce maka Hamas 'yan ta'adda ne, ka tambaye shi 1940 akwai wata ƙungiya Hamas. Duk wanda ya ce maka Hamas 'yan ta'adda ne, ka tambaye shi ka ce 1940 akwai wata ƙungiya mai suna Hamas. A'a, ka tambaye shi yaushe aka kafa ƙungiyar Hamas.
Sai da aka samu zaluncin duniya, aka ɗebo Yahudawa from nowhere, aka zo aka rasa inda za a aje su sai ƙasar Falastinawa. Aka ɓalli wani gefe aka ba su, suka zauna suna cin garinsu, suna cin garinsu, suna cin garinsu. Wannan zaluncin, a kashe uba, a kashe ɗansa, a kashe matarsa, cin mutuncin yara da yi wa mata fyaɗe. Wasu waɗanda suke da zuciya irin ta mazaje suka ce ba a zauna hannu haka ba, ya kamata a kafa wata ƙungiya da za ta yi fito na fito da wannan zalunci. Shine aka kafa ƙungiyar Hamas. Ana ganewa? Ko da kake ganin a wani lokaci kamar Iran tana taimakawa Hamas, Bahaushe ya ce mutumin da ruwa ya ci shi, ko takobi aka miƙa masa zai mai zai amsa. Kun gane maganar? A'a, su Hamas ba 'yan Shi'a ba ne kamar yadda wasu ke yaɗawa, amma duk wanda ya kawo musu taimako suna karɓa akan wannan ƙadiyyar tasu. Na ba ku misali ne da wannan. Amma yanzu a duniya wace ƙasa za ka je ka ce kai ɗan Hamas ne a baka biza? Saboda an riga an ce ƙungiyar Hamas ƙungiya ce ta me? ‘Yan ta'adda. Ka je ka duba daga kafa Hamas zuwa yau mutum nawa suka kashe. Ita kuma Isra'ila yaƙin nan na baya-baya mutum nawa ta kashe. Yanzu tsakanin Hamas da Isra'ila waye ‘yan ta'adda? Muna ganewa? Kaga Isra'ila su ne ‘yan ta'adda. Amma Bahaushe ce dokin mai baki. Eh? Dokin mai baki. Haka ake. Saboda Hamas ba su da midiya. Ba su da midiya. Domin midiya, ku saurare ni matasa. Yawwa, ka san akwai ustazu, sai ustazu ya ce ni ba na TikTok, domin TikTok ana iskanci. A ƙwarai kuwa, musamman ma ɗan iska. Ko ba gane ba? Wai ni ba na TikTok saboda TikTok ana iskanci. Gaskiya ne. Wallahi musamman 'yan iska suna iskanci a TikTok. To kaji, amma bayan Allah kuma suna abin kirki a TikTok. To kaji, shi yasa muka ce idan ka shiga TikTok da kaga bidiyo ana innal hamdalillah, innal hamdalillah a TikTok, jefa shi, kai ma ka gan shi harba shi, kai ma tura shi, kai ma angaza shi, kai ma hankaɗa shi, zai kai inda zai kai. Suna ɓarna kuna gyara. Sira'u ne bainal haqqi wal batil. Amma in kuka ƙyale musu TikTok, kai malami da kace ba ruwanka da TikTok saboda ana iskanci kamar yadda ka faɗa, yanzu idan aka bar TikTok ƴaƴanmu suka je suka shiga, kai baka shiga ba, me ake yi ma baka sani ko ba haka ba? Me ake ma baka sani ba. Ba ana iskanci a ƙwarai kuwa, sai ka faɗi inda ba iskanci yanzu. Eh, za ka iya faɗa inda ba iskanci a yanzu a Facebook, ba su yadda babu, baka je inda ake yi ba ne. A TikTok, Instagram, wai dan me aka kirkiro wannan abun ma gaba ɗaya? Media ba a kirkiro ta don amfaninmu ba. Suka ce inna sahafatan lati fi adil hukumatil qa'ima hiya al-quwwatul azima allati biha nahsulu ala tawjihin nas. Fasahafatu tubayyinu al-matalib al-hayawiyyah lil jamhur wa tu'linu shakawa ash-shakin wa tuwallidu ad-dajara ahyanan bayna al-ghawgha. Wa inna fikrata al-hurriyyati kad wulida fi as-sahafa ghayra anna al-hukumat lam ta'rif kayfa tasta'milu hadhihi al-quwwa bi tariqati sahiha fasaqatat fi aydina. Ai ba sai na bayani ba ko? Idan baka san meye media baka je ka bi wannan magana. Suka ce kaga media da ke hannun gwamnati hiyal quwwatul azima, ba wani ƙarfin da ya kai media. Hiyal quwwatul azima. Yanzu ana iya wayan gari a cikin 24 hours wannan karatun da muke kaga sama da mutum 10,000 sun kalla. Ko ba haka ba? Shi yasa wanda suka kawo media sun san me suka kawo. Suka ce hiyal quwwatul azima, ƙarfi ne mai girma, allati biha nahsulu ala tawjihin nas. Da wannan midiyan ne muke karkata mutane inda muke so. Fasahafatu, kaga midiya da kake gani, jarida, tubayyinu al-matalib al-hayawiyyah lil jamhur. Duk wanda ke da wata buƙata ina yake zuwa ya faɗa?
Media wa tulinu shakawa shakin, daga cikin amfanin media ana sanin koken mutane. Wa tuwallidu dajara ahyanan bainal ghawghai, daga cikin amfanin da media take mana mu Yahudawa, tana haifar da hayaniya tsakanin wawaye. Wa tuwallidu dajara bainal ghawgha, aka ce al ghawgha taron wawaye, taron sakarkaru. Idan wani ya fito ya zage ka, maimakon ka neme shi ku yi magana, kai ma ka zaga ka zage shi, wa da ya zage wani. Ana ganewa? Ci duk muka hada wannan rigima. Suke cewa ghaira annal hukumat, sai dai gwamnatoci, lam ta'rif kaifa tasta'milu hadhihi alquwwati bi tariqati sahiha, ba su san hanyar da ya dace su yi amfani da midiya ta hanya mai kyau ba wajen kawo amfani. Fa saqatat fi aidina, sai midiya ta faɗo hannunmu. Yanzu ana cewa a duniya 97% na midiyan duniya tana hannun Yahudawa. Ko da ba su ka gani ba a kai, misali yanzu a ce mun yi tashar Sunna TV, amma ba za mu iya ɗaga ta a ganta a duniya ba sai mun je mun biya Yahudawa kuɗi, in sun so su nuna mana, in sun so su cire. Kenan har yanzu ke da media. Eh, ba ku gani ana cewa yanzu an canja Sunna TV daga wuri kaza ta koma wuri kaza, yanzu an canja Manara daga wuri kaza ta koma wuri kaza. Ai media ba tamu bace, yan hawan feda ne, ba mu da namu, suke da me. Jama'a, wallahi ban san ko kuna gane me nake faɗa ba, yake abin da yare na, ma ina son a fahimci me suke cewa su. Sai suka ce duk gwamnatoci ba su san ƙarfin midiya ba, sai muka zo a hankali a hankali sai muka siye. Amma mai neman ƙarin bayani akan irin yadda Yahudawa suka yi zurfi a karɓar midiya, ka karanta littafin da ake ce ma Haqiqatul Yahud. Haqiqatul Yahud. To kaji, muna ganewa, ka karanta wancan littafi. To mu je. Don haka suka ce fasaqatat fi aidina, media sai ta faɗo hannu. Da media suka ce mun samu nufuz, a harasna nufuzan, mun samu ƙarfi daga ta hanyar media, duk sharrin da za mu yada mun yada shi. Su suke faɗin haka ba. Ina ganin a shafi na kawai na ɗora bidiyo, short video, tsakanin minti 7 zuwa minti 1 haka, irin short video ya fi guda 10,000. Ana ganewa? Muƙaddara kai ma ka yi haka, kai ma kai haka, kai ma kai haka, kai ma kai haka. Yanzu wannan abin da muka tura zai riƙa faɗa da wanda yake wurin. Wani zai wuce yana scrolling, sai ya ga malami, sai ya ce bari in ji me yake cewa, dalilin shiryarsa kenan. Kamar yadda ya wuce ya ga ɗan duniya yana magana, ya ce bari ya ji me yake cewa, daga nan ya faɗa. A ba ka ganin aka kafa tarko ɓera ya zo ci, ai wucewa ya zo yi, sai ga bari ya ɗan yi mai, ko ba haka ba, sai ya afka. So abin da muke cewa ya jama'a, kada mu bari duniya ta tafi ta babbu a nan. Yaƙanmu ne ake yi. To ni yawa bari in samu wurin da zan kwanta. So don haka suna farawa, idan suka tashi faɗa da mu, kafin su faɗa da mu sai sun goga mana bakin jini, sai sun sossoke mu, ‘yan ta'adda ne, ‘yan kaza ne. Ana ganewa? Wantiha'an bil umbula, daga ƙarshe sai su sabu tutun da ‘yan ta'adda ne suna mana kaza, yanzu muna so mu tsarkake garinmu daga ‘yan ta'adda, sai ka ji bom dum, to an zo wajen. Dama bom ɗin ake so a zo a gwada a kanmu, amma ba zai gwadu ba sai an fara fenta mu. An fahimci wannan yaran? To haka ake mana. In muka je a gurguje, na ga ko shafi ɗaya bai ba. Wai wayannan mutanen yaushe za su daina yaƙan mu? Yaushe ne? Akwai mai amsa? Wace rana? Eh? Hatta yaruddukum walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta me? Duk wanda yake so a daina yaƙa shi ya koma Kirista, ya huta. Eh? Walan tarda ankal yahudu walan nasara. Malam, duk munafuncin da zaka yi, kai ƙungiyar interfaith, wai ƙungiyar haɗin kan musulmi da Kirista. A'a, lakum dinukum. Ba za mu iya haɗa kai ba, amma muna iya zama lafiya in muka so, ƙasa ɗaya mu zauna lafiya, wannan abu ne mai kyau.
Amma mu ba za mu iya yin addinin su ba, ba mu da buƙata. Su ma ba za su yi namu ba, haka Allah ya gaya mana, lakum dinukum waliyadi. Da haka wani malami ya zo ana barbara addinai, addinai, ana ganewa? Yawa, duk yadda aka kai akuya ba ta haifi kare ba ai. Akuya, eh, ka taba ganin garken tumaki an ɗauko kare an sa don ana so a haifi kare swalihi, swalihin kare da bai haushi irin tumaki, sai a ɗauko wasa zai yiwu? So da haka yan interfaith abin da suke so su yi kenan, kare ne suka ɗauko suka sa a garken tumaki, illa dai nemi hanya yi ne ya yi waje. Ka je ka gwada ruwa da mai, in ka zuba mai a cikin ruwa za ga ɗaya a sama ɗaya a ne. Ana ganewa? To don haka yawa abubuwan suna da ainihin yawa. Yaƙin da yana nan ana ta yi kuma ba za a daina ba, kamar yadda shi babban malami a Sheikh Muhammadu Amin ibn Muhammad al-Mukhtar al-Shankiti rahmatullahi alaihi ya yi bayani akan wannan, yake cewa a nan Allah bai bayyana mana ba sun samu wannan dama ko a'a ba su samu wannan dama ba. Sai dai wani wuri can daban sai Allah ya mana wani ƙarin bayani, sai ya ce al-yawma ya'isal ladina kafaru min dinikum. Yau dai sun ɗaya ba tsammani, sun san cewa ba za mu taɓa yin su ba. Fala takhshawhum wakhshawun. Kawai a tsaya abu Allah. In nasara muke nema, America ba ta ba da nasara, Ingila ba ta ba da nasara, bare Faransa. Wa yake ba da nasara? To mu tsaya gare shi, da mun bi Allah ana ji ana gani sai mun yi nasara. Allah ka gyara zuciyarmu. To daga cikin abubuwan da na so in yi magana, wannan shimfiɗa ce na yi tsakani ga Allah, dan ba a karatu sai da me? Shimfiɗa. To ina shimfiɗa ne zan yi karatun kuma lokaci yayi, so ba buƙata a yi karatun, amma zan faɗa mana wannan ko da wani lokaci na san tunda akwai muzakkira hannun malam zai zo ya ƙara shi karatu. Na farko shine at-tadakhulu fi manahij at-ta'lim, kutse kutse da suka yi mana a tsarin karantarwa, aka yi mana kutse. Ana ganewa? Yanzu misali Alaramma da ya iya karanta ƙur'ani ya rubuto shi da ka sau 10 ya rubuta ƙur'ani, wani ofis ake ba shi don ya jagoranci jama'a? Ban ji ba. Saboda me? Saboda jahili ne a wurinsu. Ana ganewa? Saboda jahili ne a wurinsu, sai ɗan da suka ɗauka suka yi wa tarbiyya irin tasu sai su jefe ku da shi. Sai a ce maka wane wai ɗan kishin ƙasa ne, shi watsani ne, ɗan kishin ƙasa. Ba kwanan nan ɗanmu ya dawo ba, ɗanmu ne kaɗai bai mana rana ba. Wato ba faɗin gaskiya, ya mana ranar ne. Eh, wance muku tsoro nake jini. Ɗanmu ne muka yi kamar mu mutu a kansa, ba haka haka ba, bai mana rana ba. Saboda me? An kware mutum daga farko. Tunanin da aka sanya masa kishin ƙasa ba kishin addini ba. Don haka har ya je ya dawo ba inda ya amfani addini alal hakika. Shi kuma wallahi da ƙarfin addini ya zo, musamman ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, babu wanda ya taka rawa wajen kawo shi kamar wannan ƙungiya. Ba da dukiyarta kai shugaba Sheikh Abdullahi Balalau a aljihunsa, Sheikh Abdullahi Balalau a aljihunsa, wallahi na san wannan, Allah kaɗai ya san abin da Sheikh Balalau ya kashe wa Buhari don ya zama shugaban ƙasa. Wallahi azim. A aljihunsa haka yake ɗaukan malamai ya tura su gari gari a faɗakar da jama'a, a yi musu bayani, a wayar da kai, a nunar. Zaɓensa na ɗaya da zaɓensa na biyu, Sheikh Abdullahi Balalau ya yi tsaye, kuma ya yi wannan ne da kyakkyawan niyya da kyautata masa zato. Ka duba irin kariya da Sheikh Kabiru Haruna Gombe yake ba wannan ɗan taluki. Ana ganewa? Amma in muka zo muka yi zube ban me, wallahi ina ga maka za ka samu ba wasu amfanin da su mutanen suka yi wa ƙungiyar ba, sai zagi sai suka janyo mana, ba su yi mana amfanin da ya kamata ba. Ita kuma siyasar demokaradiyya ba ni in baka ne fa, fahimta?
Eh, yawa, in ba a baka, in dai baka ba da ba a baka, to ba demokaradiyya yake ba. Mun gane ai. Wannan na babu misali ne. Shi kutse da suka yi mana a wajen karatu, duk ɗan da ba bai tafiya kan manhajin da kuka ɗora shi ba zai muku amfani ba. Ɗanka da ka haifa, abin da aka zuba masa a ƙwaƙwalwa, idan naka ne na gida zai maka amfani, idan na waje ɗauka aka masa barbarar tunani, wannan abin da aka ɗora shi a kai shi zai yi. Shi yasa za ga ɗan boko, ku yi haƙuri fa, yawa karatu ne ɗan boko, sai ka ga dangin matarsa sun fi amfana da shi. Baka ji abin da Bahaushe ke cewa ba, da ka haifi ɗan boko gara ka haifi matar ɗan boko. Wani maimaita, da ka haifi ɗa ɗan boko gara ka haifi matar ɗan boko, domin sai kun fi amfana. Ni ƴan uwanta sun gane inda aka sa gaba, sun gane an yi gwamnati. Amma shi wannan ‘yan uwansa na kusa da na nesa suna nan fi faƙarin da'imin. Eh, Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka hatta abin da aka yi mana a ce yara gari ya waye su je boko, sai da yamma yaro ya zo maka islamiyya ya gaji, malami kai ta dukan shi na haka. Ni malamin islamiyya ne tun ina shekara 13, an bani class na koya ma wanda na ɗan fi su. So rigingimin islamiyya na taɓa ba da umarni, duk yaron da ya zo, bare ma mu can da ake dawo da yaro 5, 5:30, za a sauke shi a mota, yanzu aka dawo da shi boko tun asuba sai 5:30 na yamma. Da an ce a daina kawo su, na ce a'a, a kawo su su saurari rabbana, ko rabbana su ji, akalla su tuna akwai rabbana. Eh, domin suna iya mantawa, kalmar tana iya zama garibiya. Idan ba su zuwa suna jin rabbanan nan ta ƙarfe 6, to nan gaba ma an kace rabbana sai ce me kenan? Kuna lura? Ni an ɗauke ni, idan da zan faɗi gidan kowa ya san gidan. Yaro ne aka haifa ɗaya daga cikin manyan ƙasar nan, aka haifi ɗansa, aka ɗauke shi aka kai shi ƙasar waje firamare ya sakandare. Da aka dawo da shi, idan aka ce za a yi sallah, an kira sallah, sai ce wai me yasa kullum ake disturbing mutane? Disturbing. Kana zaune sai wani ya je yana kwala ihu, yana ihu, yana ihu, sai yana tambayar mamansa, "Mommy, what is this?" Yaro ƙarami wai yana tambayar uwarsa, wai me yasa wasu mutane suke tashi suna kwala ihu? Ce ba ihu ba, kiran sallah ne. Ni an ɗauke ni kwangila malamin islamiyya in koya masa alamtara kaifa zuwa nasi, dan bai iya bai samu na sallah. Amma da muka zo muka zauna sai na gane cewa wannan yaron baya ma cikin musulunci. Abin da yake tambaya na, malam ya ce mu wata rana ce, "What is wrong with your brain?" Menene, me kenan da Hausa? What is wrong with your brain? Me ke damun kwakwalwarka? Wanda kwakwalwarsa ke da matsala menene? To haka ya ce min, me ke damun kwakwalwarka? Sai ce da kai da mommy kuna da problem, kuma serious problem. Duk kullum ba ka da magana sai Allah Allah, mommy kullum Allah Allah. Wai wannan Allah, malam, please can you describe Allah? Is it something you can see? Is something you can touch? Wanda ya ɓace nemo shi ake. Idan da yaro ne ɗan makaranta ɗan yau da kullum, in ne bol da shi zai dawo hankalinsa. Amma wannan bin sa ake a hankali da a ceto mai. Wallahi ina gaya muku da ƙyar muka yi fatiya. Sauran kawai kira ne akan tauhidi da yin 'yan dabaru ya yadda ma akwai Allah. Yanzu wannan yaron ubansa su ne manyan ƙasa. Ana iya zuwa wata rana a yi wa ubansa kara a sa wannan minista. Malamai da limamai ku je ofishinsa ku ce ya kamata a yi wa addini wani abu. Bayan ya ɗauki addini fitina, matsala ta farko a duniya ita ce addini. Inda ba addini da kowa zauna lafiya a yanda aka saka masa. Sai kuka zo masa da magana addini. Da Allah daga lokacin akwai mai sauran mutunci. Wannan shine halin da ake ciki. Wannan shine da karatun da zan yi ba lokaci ya kare. Sai wani lokaci insha Allah ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.